Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin. Mun tsaya a inda muke bayani akan sharuɗan da idan mutum ya cika su wurin tafiya ya wajaba akan shi ƙasaru, wato ya gajarta sallah. To akwai kuma wasu nau'o'in mutane wanda koda sun yi tafiya kuma wannan tafiya ta cika wa'annan sharuɗa, to su kuma ba za su yi ƙasaru ba. Kuma koda sun yi ƙasaru, to dole sai sun dai cika sallah, sallan tana nan ana bin su ita. Aka ce yajibu ala man yusafiru lil amali an yutimma salatahu wa yasuma fi asfarihi li ajali al amali idza sadaqa urfan ala safarihi annahu safarun lishuguli wal amal, sawa'un kana amaluhu safar kasaiqi wal mallahi wa nahwihima am kana amaluhu fi safar kadabibi wal muqawili idza kana amaluhu ma fi mahallin yab'udu al masafata ash-shar'iyyata 8 farasikh an mahalli sukunahuma walau bitalfiqi bishart al mutaqaddim. Wato aka ce yana wajaba akan wanda yake yin tafiya domin aiki cewa ya cika sallansa kuma ya yi azumi. Wato duk wanda ya kasance hukuncinsa shine yin ƙasaru, to kuma ba zai azumi ba, kamar yadda bayani ya gabata a darasinmu na farko a cikin wannan hukunce-hukuncen na ƙasaru, cewa ƙasaru yana shiga cikin sallah, yana kuma shiga cikin azumi. Ƙasarun sallah shine mutum ya gajarta sallah mai raka'a huɗu ya yi ta a raka'a biyu. Ƙasarun azumi shine kuma mutum ya aje azumin samsam, ba ma zai yi azumin ba. Saboda haka wanda ya cika sharuɗan ƙasaru na sallah, to shi ma ba zai yi azumi. In kuma ya yi azumin, to azumin bai yi ba, ana nan ana bin shi wannan azumin. To shine aka ce wanda ya kasance amma shi tafiyan shi zai yi tafiya ne domin ya je ya aiki, wato tafiya ta kasance ita ce a wasila, wato ta hanyar tafiya ne zai je aikin shi. To shine aka ce to ya wajaba ya cika sallar shi, wato ba zai ƙasar ba kenan. Sannan kuma ya wajaba ya azumi a cikin dukkanin tafiye-tafiyen da yake yi domin yin aiki. Wato in dai zai tafiya domin ya je wurin aikin shi, to ba zai yi ƙasar ba, sannan kuma ba zai sha azumi ba, wato dole ne ya azumi. Amma aka ce da mai sharaɗin idza sadaka urfan, idan da ya tabbata, wato ya gaskata a bisa al'ada yadda aka sani cewa ala safari, wannan tafiyar nasu, annahu safarun lishuguli wal amali, wato yana yin tafiya ne domin ayyukansa, domin kuma wani aiki da yake yi. Shugul shine wato duk dai wani aiki da kake don ka samu kuɗi ko ka samu dukiya. Sai ce duk ɗaya ne, wato wannan aikin nasa ya kasance shi tafiya ce aikinsa, kamar direba kenan, wanda aka ce shi dama ba zai riƙa yin ƙasar ba. Ko kuma mene aka ce kamar direba da kuma amallah, wato shine matuƙin jirgin ruwa, wannan hauhi ma da makamancin su, wato wanda suke su kullum suna aikin su shine tafiya, kamar da yanda ya gabata a darasin baya cewa su wa'annan ba za su riƙa yin ƙasar ba. To a nan ma an ƙara kawo magana, wato kenan ba za su inda ba za su yi ƙasar ba, haka nan ma azumi ma za su yi azumin, ba za su sha azumi ba. Sai aka ce ko kuma a'a, ba tafiya ba ce aikinsa, aikinsa yana cikin tafiyar ne. Shine aka ce am kana amaluhu fi safari, wato aikinsa ne yake yi a cikin tafiyas, wato ba tafiya ba ce aikinsa, a'a, aikinsa ne a cikin tafiya. Wato idan ya tafiya shine zai kai zuwa ga aikin shi, ita tafiya ita ce wasila. To shine aka ce kadda bibi wal muqawili, kaman likita, kaga likita zai je wani gari sannan ya yi aikin likitancin shi, zai iya ma kullum sai ya je wurin aiki, ko kuma duk a sati zai je a kwana kaza, ko kuma dan kwangila. Aka ce idza kana amaluhuma fi mahallin, idan dai wannan aikin da suke zuwa suna yi yana wani wuri ne ya bu'udul masafata shar'iyya, wanda yake ya kai tazaran wannan masafa din na shari'a wanda aka ce farsaki 8. To duk da haka dai ba za su yi ƙasaru ba, sannan kuma za su yi azumi, ba za su yi azumi ba. Da shi likita ɗin nan, da shi ɗan kwangilan nan, da kuma wanda ya kama da su, ko da ɗan kasuwa ne, kamar da bayani gabata. Sai aka ce wannan gurin da suke zuwa su yi aiki yana da tazara, wanda tazaran na ya kai farsaki 8 An mahalli sukunahuma, wato tsakanin shi da wurin zaman su, wato tsakanin su da garin su inda suke barowa su je wurin aiki. Ya ka ce walau bit talfiki, ko da in aka ninka tafiya ne, wanda aka ce zai zama zai je ya dawo, in aka hada zai kai farsaki 8, kamar yadda bayani ya gabata a cikin sharuɗan da suka gabata. To duka wa'annan dai, kamar yadda ba za su yi ƙasaru ba, to haka nan ma kuma ba za su sha azumi ba, hukuncin su hukuncin direba ne. To sai kuma matsala ta gaba, aka ce wujubu tamami alaman yusafiru lil amali min babi anna safarahu safarun lil amali wa shugul. Wato wannan wajibci da aka ce wanda yake tafiya domin ya je ya aiki, wanda ake ce mishi as-safaru shuguli, to da aka ce dole ne ya riƙa cika sallah, ba zai kasaru ba, to wannan ya faɗo ne a babin cewa tafiyar shi tafiya ce domin aiki, wanda ake ce mata as-safaru shuguli. Ya ce wa laysa min babi kasrati safar, wato ba ya faɗo ba ne a babin wanda ake ce musu kasiru safar, wanda yake yawan tafiya. Yace mafaman kana kasira safar, wanda ya kasance yana yawan tafiya li ghairil amali, ba domin yin aiki ba, ka ziyarati awil ilaji awil nuzhati aw ghairihima, kamar wanda zai je yana yawan yin tafiya domin zuwa ziyara, awil ilaji, ko kuma zuwa neman magani, yana yawan zuwa neman magani ko wurin likita ko asibiti ko wani wuri dai, awil nuzhati, ko kuma a domin yawon buɗe ido ko kuma yawon shaƙatawa, yana yawan tafiye-tafiye, aw gairiha, ko kuma wani su, kasara fi salatihi wa aftar. To wannan zai riƙa yin kasaru a cikin sallolinsa, sannan kuma zai riƙa shan azumi. Wato kaga kenan hukuncin matafi yana nan tabbace a kansa, duk da yana yawan yin tafiye-tafiye. Saboda haka su wannan hukuncin su daban, shi kuma wanda yake yin tafiya domin ya je ya aiki, ko kuma a'a tafiya ta zama ita ce tsani zuwa ga aikinsa, shi kuma hukuncin shi daban. To za mu takaita a nan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin.